Nan da gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana neman ruwa a jallo saboda ɓoyewar da ya yi bayan sakamakon gwajin da aka yi masa ya nuna cewa yana ɗauke da coronavirus, ya ce bai yarda da sakamakon ba. Malam Jamil Ibrahim Shinkafi ya ce tun da farko zazzaɓi ne ya kama shi, ba cutar corona ba. Kuma bayan ya je asibiti an ba shi magani ya warke, don haka ya koma Abuja daga Zamfara. Ga dai ƙarin bayani da yi wa Zaharaddin Lawal ta wayar tarho.
Ni na je gida na kwanta, rashin lafiya ta typhoid. Na yi kwana 7 ina kwance ina typhoid. Aka yi ta man salala da tiriri da menene dai har Allah ya sa ni samu sauƙi.
Amma ka je asibiti?
Na je asibiti da allurori da magani da komai, kusan allura 18 aka yi ma.
Amma labarin da muke samu shine ka zauna a gida, an lura da cewa baka da lafiya, ka dawo daga Abuja, amma da kyar ma aka ɗau sample ɗinka, ko bayan sakamakon ya fito sai ka silale ka tsere.
To ƙarya suka yi. Duk wanda ya gaya maka wannan magana, billahi allazi la ilaha ƙarya yake, kuma I'm ready, a shirye yake ya taho ga ni gashi mu zauna mu yi magana.
To me yake faruwa?
Ni kira nake don Allah a zo a auna ni. Kuma ko da na ba Abuja lahiya a launa ba Abuja, na tafi gida ina aikin gini. Ka gane, a gida typhoid ta kama ni, a gina na kwanta, sannan kuma ni kira su, kuma da result ɗin da sun ka bani da farko abin da sun ka ce man typhoid da pneumonia.
Amma yanzu sun sakamakon da ya fito, an kira ka a waya baka ɗaga ba, an je wurin da za a same ka ba a same ka ba.
Ƙarya suka yi. Yanzu ai ka gani ni kai na gani a Gwagwalada, ni ce sai ban ɗagawa sai an auna ni.
Shi kwamishinan lafiya ya ce ya ma aika maka da sakamakon a wayarka.
Shi yanzu nan mun kai magana da shi, nace a bani in kai headquarter. Da ni je headquarter sun kace me ya faru, nace gashi ana indicting ɗina, an ce an auna ni ina da corona kuma na to gani na kawo kaina.
To me suka shaida maka?
Abin da suka ce man da Allah in yi haƙuri. Yanzu daga ko gida na ban kai ba.
Yanzu kana ina?
Ina address ina yake na faɗa musu. Ina gida na yake na faɗa musu. Sun ka ce to za su zo gida su ɗauki sample ɗina, in sun ka ɗauki sample ɗina sannan bayan kwana 2 za su bani result.
Amma wancan sakamakon da aka tura maka me ya nuna?
Wani sakamako?
Wanda aka tura maka.
Ni Bayan sai bayan nan ko sun ka turo sakamako. Kuma sakamakon da suka turo ni na ce masu ni na ce ban yadda da shi ba. Dan ni lahiya ta lau. Kuma na ce in akwai inda aka gwada da yanzu gashi daga Gwagwalada na fito ina kan hanya, ko gida na ban kai ba. Ka ji ni cikin mota. Ina kan hanya saboda na ce wallahi a auna.
Yau magana da ake shine idan aka gwada mutum in ana zargin yana da wannan cuta shine to ya killace kansa har tsawon kwana 14, amma kai ka tashi ka fita ka shiga harkokinka.
Suka yi, bari in gaya maka, tun da na shigo garin Abuja ban hita ba ɗan ba yau ba, kuma ko shi abin da yasa na rasa gane gaskiya, wannan ya jeho maka, wannan ya turo maka, wannan ya turo maka. Na kira su da kaina na ce kai wai menene evidence na kana da corona?
Amma tun da farko ma me yasa ka baro Zamfara din?
Saboda na ji sauƙi na warke, ba abin da nake, kuma ba a ce ma in zauna ba.
To amma ai kuma sakamakon bai fito ba da aka ɗauka.
Saurara ka, su da kansu waɗanda sun ka ɗauka su sun ka ce ma pneumonia ne da typhoid. I should avoid ice block. Ko gaban wa gaban su ina faɗa musu. Sannan in kuma akwai mutum guda wanda ya faɗa man ya ce in zauna sai result ya taho ya faɗa man.
Malam Jamilu Ibrahim Shinkafi kenan, wani da ake zargin gwaji ya nuna yana ɗauke da cutar corona amma ya tsere. To gwamnatin jihar Bauchi da ke Najeriya. Mutumin nan da gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana neman ruwa a jallo saboda ɓoyewar da ya yi bayan sakamakon gwajin da aka yi masa ya nuna cewa yana ɗauke da coronavirus, ya ce bai yarda da sakamakon ba. Malam Jamil Ibrahim Shinkafi ya ce tun da farko zazzaɓi ne ya kama shi, ba cutar corona ba. Kuma bayan ya je asibiti an ba shi magani.